Wai wannan dalilin ne yasa suke wa Albani sharri, bai da malami. Abinda zaka ce wanda bai da malami, ko kuka ce ba Balarabe ba ne, to ya aka iya karanta waɗannan littafan sun fi guda 1000? Ina so in fayyace mana wannan, wayar mana da kai jama'a. Ba dukan karatu fa ake a hannun malami ba, don duk duniya ba wanda ya isa a ce duk abin da ya sani malami ne ya karantar da shi. In aka ce haka, ainal faham, ina fahimta? To sannan kun san cewa abin da ke rubuce a cikin littafi a kowane zamani daga cikin zamunan nan namu na baya-baya babu shi a kwakwalen malaman zamaninka? Kun ga wani littafi da Bazmul yayi, Sharhu Sifatu Sala? Kuna da shi? Kowa ya je karanta muqaddimar Sharhu Sifati Sala ta Bazmul, za ku ga Bazmul ya tattauna wannan matsalar, yana kawo tuhumomin da suke wa Albani, duk yana naffade su. Wani malami ne salafi a Maka, na san shi, yana ragargaje su, salafi ne sosai, shine sharhin Sifatu Sala. To ba sharhin littafin ne yake da ban sha'awa ba, muƙaddimar littafin Bazmul ya kawo abubuwan da ba wani mutum da na san ya taɓa kawa game da Albani. So da haka ku je ku nemi littafin Sharhu Sifatis Sala, an gane, na Albani. Wannan Sifatin Salati da ka sani, sai da ya kawo ma cewa shine littattafai uku Albani akan Sifatin Sala. Akwai Al'aslu mai mujalladi 3, an buga shi daga baya. Akwai Sifatin Sala Alwast, wanda ita tafi shahara, sai kuma ainihin talhisi na Sifatin Sala. To a nan ne yake kawo wannan, ya ce a cikin littattafai akwai abubuwan da babu su akan malamai. To in aka ce shi kenan ka takaitu, yanzu misali jama'a, malaman ƙasar Hausa nan me suke karantarwa? Ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawu, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, Qurtubi, shikenan. Bangaren fiqihu ba inda zaka samu wani malami yana karantar da Mudawwana, ba inda zaka samu wani malami yana karantar da littafin Alkafi, ba inda zaka samu wani littafi yana karantar da Almi'iyar na Wansharisi mujalladi 27 ko da shida. To yanzu a Malikiya nake so in ce, yanzu kenan in suka gama karantar da kai, saboda tsoron kar a ce ba malami ya karantar da kai ba, ba za ka karanta Wansharisi ba. To sai ka je ka karanta Wansharisi. To in ka karanta Wansharisi, sai a ce to duk garin nan waye koya mai? Yo waye dama yake koyarwa? Saboda haka ku fahimci wannan da kyau jama'a. Nisbar abin da ake neman ka sani a wurin malami baya wuce kashi 30% na iliminka. 70% daga cikinsu a samu 50 kai ka gano ta hanyar albahas wal mutawala wal mutawa'a wal mutala'a wa mudawamatun nazar. Sannan 20 da ya rage shi kuma ya zo maka ta fahimta, yadda kai kankan an ce a ina za a samu wannan magana, babu. Abin da ka koyo da abin da ka karanto ne sai wata fahimta ta zo. Ba wanda yake inkarin fahimta, tun daga ta nan Sayyidina Ali ya tabbata a cikin hadisin shi na Bukhari a cikin Kitabul Ilm, ku mutanen gidan Annabi, mai Annabi bayan Qur'ani ya baku wani abu? Yace babu. Daga Qur'ani ya ce illa ma fi hadhihi sahifa, sai zaru wannan takarda ya ce sai abin da ke cikin wannan, sai ya ce illa fahaman, sai kuma fahimta da Allah yake ba mutum. To in kun fahimci wannan da kyau jama'a, in aka ce iyakacin abin da malamanka suka karantar da kai shi za ka tsaya a kai, to ina fahimta? Ya aka yi Malam Yahuza ya rubuta Askari, sharhin Askari? Malam Yahuza aka yi sharhi, duk malaman shi ba wanda ya sharhin Askari, ya fi malaman shi kenan. Yanzu ba abin da ake mana gori kenan mu. A to ina malaman da suka karantar da shi? Su sun yi abin da bai ba ne? Ai duk ɗalibin da ya tsaya inda malamin shi ya tsaya ko to ilimi ya ci baya. Idan Sardauna ya dawo duniya ya samu Turawan da ya ɗauko aiki duk sun mutu. Sakamakon haka Jami'ar Ahmadu Bello ta tsaya cik, zai tsine wa 'yan Arewa albarka. Me yasa? Me fa'idar a karantar tukuna? So ake kawai a kwakwalwarka ta zama akwati? Ka taba aje 10,000, ka da ka samu ya zama 20,000?
To ma'ana, abin da malamin ka ya aje maka cikin kwakwalwarka, sai a ce iya abin da ake fata a samu kenan. Kai ba za ka ci gaba ba, ba za ka yi bahasi ba. Galibin malaman da suka karantar da mu makaranta allo ba su iya wannan karatun da muke ba. Galibin malaman da suka karantar da mu a primary, grade 2 teacher certificate suke da ita, Basawa Teachers College, UPE, ko kuma ya je Kefi, ko ya tafi Akwanga, ya je College of Education, ita ce Advanced Teachers College a lokacin, ya je ya ɗanyi ɗan NCE ɗin shi. Da haka ne maka headmaster, da haka ya karantar da kai. Kai kuma yanzu ka zama doctor a gidan uwarwa, ka yi haram, ka yi karambani, ka wuce malaminka. Wannan shine lazimin abin da suke faɗi. Ma'ana, an rasa waya za a yi suka ne, sai a koma zuwa ga abin da wauta da jahilci zai bayyana. An ba haka ba, idan Ɗantata ya dawo duniya a yau, zai murna ko ba zai murna ba? Zai murna, saboda ya ga cewa gidan ya haɓaka, an samar da kuɗi da kasuwanci da sanadi na kasuwanci, wanda shi in ya dawo yanzu sai dai koma gefe guda ya shiru, don ko calculator ba zai iya buga ba, balle kwamfuta. Sannan aka zo aka ce mishi ga yadda ake ana samun kuɗi yanzu a ɗaki, air condition yana hura, bai sani ba. Da sai an ɗauke shi a jirgin ƙasa, an tafi wuri kaza, an tafi wuri kaza, an je an zauna da kaza, an je an zauna da kaza, an yi mishi tafinta. Yanzu 'ya'yan shi ne da kanshi suke wusu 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 wusu, su sa hannu kuɗi su fita. To an ci gaba a gidan shi ko ba a ci gaba ba? An ci gaba.